Ana biyansa, ko dama shi ma haka yake so ya gani, ko kuma a dama shi zagon ƙasa ya shigo ya yi a cikin harka ɗin, ko ba lura ba. Saboda haka na ƙone-ƙone da kashe-kashe da jefe-jefe da wasu abubuwa su kama da irin wannan ba su cikin wannan tsarin harka, ba su cikin karantawar wasu malam. Sauyi a cikin al'umma Allah ke kawo shi. Mu abin da ke namu shine mu lizimci abin da Allah ya ɗora mana mu yi, mu yi wa'azi, mu aikata addini, mu yi abin da ya hau kanmu na karantarwa wannan addini ɗin. Sauyi kuma Allah ke kawowa. In Allah ta'ala ya gamsu da ayyukan mutane ya ga cewa zai kawo masa sauyi, to wannan kuma yana hannunsa. Amma mu abin da aka umurce mu shine mu yi addini, mu aikata addini aikace, mu kira mutane zuwa ga addini aikace, mu samu yanci na bautar Allah da kuma wato ainihin isar da saƙonsa zuwa ga bayinsa. Wannan shine abin da ya hau kanmu. Na'am, akwai marhala ko lokaci ko wuri ko yanayi wanda zai sa mutum dole ya kare kansa in an hare shi. Ta wannan wani abu ne daban, kuma ba za ka ce ma mutum ga yadda za ka yi ka yi ba, ko ka kare kanka ko wani abu kama da haka. Wannan shi yana zuwa ne, yanayi shi ke kawo kansa, ba mutum ne yake jawo shi ba, ko ya ce lokaci ya yi bari ya yi, ko ba lura ba. Saka wannan ma yana da kyau mu ankarar da dangane da irin wannan wato ainihin kutungwila da makirci da kulle-kulle, wanda kuma insha Allah ta'ala muna fata ba zai yi nasara ba bi iznillahi ta'ala. Kuma Allah ta'ala zai taimaki malam, muna fata ya ƙara masa lafiya, ya gaggauta fito mana da shi cikin izza da karama. Sannan kuma masu irin wannan tunani muna fata su dawo cikin hayyacinsu, su sani ba da za a yi manufar ɗan gwagwarmaya ta zama matsayi manufa iri ɗaya da ta gwamnati. Gwamnati na son ta kawo hargitsi, shi ma ɗan uwa yana so ya kawo hargitsi. Wannan ba tunani ba ne mai kyau, ba kuma karanta wasu malam bace, ba ma addini ba ne, gaskiyar magana kenan. Wannan kenan. Mu muke da gaskiya, mai gaskiya kuma Allah yana tare da shi. Mu muke da gaskiya, saboda haka ba mu da bukatan hayaniya. Almuhimmu shine mu riko da gaskiyar mu, kuma gaskiya kullum ita take yin nasara. Kuma idan muka duba da kyau za mu ga cewa dukkan littattafan Allah saukakku za ga cewa suna goyon bayan wannan tafiya, suna goyon bayan abin da malam ke yi da almajiransa, kuma su suke da gaskiya. Almisali a Alƙur'ani mai girma babu wata aya wadda ta ce a yi malam da almajiransa abin da aka yi masu. Babu aya ɗin, wata aya a cikin Alƙur'ani wata ce ana iya malam abin da aka yi masa da shi da almajiransa. Ba wannan aya ɗin a cikin Alƙur'ani mai girma. Babu wata aya a cikin Attaura wadda ta ce ana iya ma malam abin da aka yi masa da shi da almajiransa. Babu wata aya a cikin Linjila wadda ta ce ana iya ma malam abin da aka yi masa da shi da almajiransa, ma'ana daidai ne a yi masu abin da aka yi masu. Babu a Alƙur'ani, babu a Taura, babu a Linjila. Kai ba shi ma hatta a tatsuniya, hatta a tatsuniya babu. A tatsuniya za ka ga wato ainihin an gina tatsuniya akan gizo da ƙoƙi da kura da kare da dila da wani ko ɗan auta ko ‘yar auta, wani wanda ake zalunta ana wahalar da shi, yana waƙoƙi na ban tausayi da jan hankali. A ƙarshe sai a wayi gari a kwana a tashi reshi ya juye da mujiya. Sai ka iske cewa wato ainihin wannan da yake zaluncin ya komo ya zama abun tausayi, shi kuma wannan da ake zalunta ya zama shine wani abu. Ƙarshe kuma haka tatsuniya take ƙarewa. Kai ba wannan ba ma, hatta idan mutum na kallon ko ya san yadda masu fim ke shirya fima-fimansu, to zai ga darakta ya ba abin da ake ce ma, ko boss ne ake ce mashi. Za ka ga boss yana wahalar da abin jarumi, wahalar da shi, a shiga nan a fita nan, a ƙarshe sai reshe ya juye da mujiya. Sai ya zama boss ya darakta sai ya ba da sa'a ga jarumi ya murƙushe wanda ake ce ma boss.
A cikin fima-fimai na faruwa haka nan, mutum ya san yadda suke tsara al'amuransu zai ga haka nan ne. Wato ma'ana ita gaskiya kullum sunanta gaskiya, kuma ita ke yin nasara. Sai wayi gari wato ainihin gaskiya ko mun daren daɗewa ita ke yin nasara, ko ba lura ba. Saboda haka kenan kaga ma'abucin gaskiya baya hargitsa lamuransa. Almuhimmu ya riƙe gaskiyarsa kuma ya aiki kamar yadda gaskiyar ta koyar. To watan wata rana za a wayi gari shi yake da nasara, hatta a cikin tatsuniya. Saboda me? Saboda ɗabi'an gaskiya haka take. Ɗabi'an gaskiya duk inda aka ce sai an dawo. Wannan shine ɗabi'ar gaskiya, hatta a wasan kwaikwayo, hatta a tatsuniya. Da ballantana kuma gashi kamar yadda na faɗa a cikin Alkur'ani mai girma da Taura da Linjila, za ga kullum mai gaskiya shine yake nasara. Ko mun daɗin daren daɗewa, sai dai ya zama masu ikhlasi, masu tsarkin zuciya sun sha wahala, amma ƙarshe dai gaskiya za ta yi halinta. To sannan kuma abubuwan da suka shafi irin kaman dokoki nan rubutattu, alƙawanin wada'iyya, rubutattun dokoki na duniya, za ga suna goyon bayan malam ne da almajiransa, ba sa goyon bayan abin da gwamnati ta yi da jama'an gwamnati. Al misali, daga cikin ginshiƙai da rukunin da suka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya akwai abin da suke ce ma 'yancin addini, wanda gwamnatin Buhari ta haramta ma 'yan Shi'a, almajiran malam da malam da almajiransa, ta haramta musu 'yancin zaɓar addinin da suke, tare da cewa Najeriya ta sa hannu akan dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya cewa za ta kiyaye. Za ka cewa an haramta ma malam da almajiransa zaɓin abin da suke so su yi, su bauta ma Allah ta irin fahimtar da suka fahimta a cikin wannan addini din, an haramta musu. Ɗaya kenan. Akwai abin da ya kafa Majalisar Ɗinkin Duniya shine wato ainihin 'yancin rayuwa. Gwamnatin Najeriya ta hana ma malam da almajiransa 'yancin rayuwa. Ta kashe wasu, ta yi musu jana'izan bai ɗaya, ta kashe wasu a tsaye, ta maida su shahidai masu rai, ta raunata su ta yadda yake ba su iya mora kansu ballanci su mori wani, ta kwashe wasu ta kai gidan yari ta kulle da makamta irin wa'annan. Ta haramta mana 'yancin rayuwa kullum, hatta a mazaharorin baya bayan na Abuja sun harbe mana mutane. Kaga sun haramta mana 'yancin rayuwa. Akwai abin da ya gina Majalisar Ɗinkin Duniya baya ga 'yancin addini da 'yancin rayuwa, akwai 'yancin ilimi, 'yancin wato ainihin mutum ya zama ya yi ilimi, 'yancin samun ilimi, haƙƙin ilimi, wanda shi ma wannan gwamnatin ta haramta tun ta kashe mana yara 'yan jami'a maza da mata, matasa, samari, wasu sun kammala, har da ma lakcarori, har da daktoci, duk ta kashe mana. Ta kashe mana. Ta kashe mana fatan da wanda ake fata za su rungumi ƙasar nan su tallafa su taimaki al'umma, ta karkashe su, ta kashe 'ya'yan malam, ta kashe almajiran malam, ta kashe likitoci, ta kashe 'yan makaranta, ta kashe wanda suka gama, ta kusa kashe wanda suke cikin yi sun kusa gamawa. Ta haramta mana 'yancin ilimi. Wurin zama, ta haramta mana zaɓen wurin zama, tunda an kwashi wasu an kai gidan yari an garkame, a nan aka zaɓi su zauna. Sannan kuma mun koma baya kaɗan za mu ga abin da ya faru a Sokoto, wanda suka tarwatsa mutane suka watse suka zama 'yan gudun hijira, wanda wasu har yanzu ba su koma gidajensu ba, ko ba lura ba. To kaga irin wannan duk dokokin duniya da saukakkun dokoki na Allah da rubutattun dokoki na ƙasa wanda mutane masu hankali suka zauna suka rubuta don a zauna lafiya, kowa ya samu haƙƙinsa. Wannan gwamnatin duk ta tattara ta watsar, ba ta amfani da su, ta karya dokokin, ba ruwanta da doka, ba ruwanta da oda, ba ruwanta da doka Allah, ba ruwanta da doka, ba ma wannan, hatta constitution ɗin ƙasa, tsarin mulkin Najeriya sashe na 137, akwai abin da ake cewa yancin ɗan adam, yancin walwala na ɗan adam, wanda bai ba da dama a yi malam abin da aka yi masa ba. Duk wayannan abin da nake faɗa ɗin nan, dokokin nan saukakku da rubutattu, ba wanda ya ba da goyon bayan a yi malam da almajiransa abin da aka yi masa. Mujarradin ɗan adam ma a yi masa, ba ma kawai don mujarradin ɗan adam a yi masa abin da aka yi, ba wata doka da take goyon bayan wannan. La doka Allah maɗaukakin sarki, la dokar da mutane suka rubuta ma kansu. Amma gwamnatin Najeriya ta bambanta da dukkan gwamnatocin duk duniya. Ta ma karya dokar Majalisar Ɗinkin Duniya, ta karya dokar Allah, ta ma karya dokar ƙasa, ta karya duk kowane irin doka ta karya.
Wanda kuma ba wanda ke da irin wannan tunanin da irin wannan a doron ƙasar nan in banda Isra'ila da Amerika, su kaɗai ke da irin wannan ɗabi'a ɗin. Wannan ɗabi'a su ce, kuma da ba su suka sa a yi wannan ba, da sun tanka, da sun yi uwa makarbiya, da sun wuce a gaba, da su sun fi kowa hayaniya. Amma da yake su suka sanya, kaji shiru, sun yi shiru, ba san ba sa magana. Bilhassan ma sai suna ana ganin mu ne masu laifi. An kan ce ma yan uwa, kar wani ya ɗauka, kar wani ɗan uwa ya ji cewa wai shine mai laifi. Ba mu ne masu laifi ba, mu ne masu gaskiya. Buhari da jama'ansa da gwamnatinsa su ne marasa gaskiya, saboda ba abin da yake taimakon su. Littattafan Allah saukaku ba su goyon bayan su, ba su taimakon su. Rubutattun dokokin duniya da na Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙasar Najeriya da na dukkan da na communist, har na ƙasashen communist, constitution ɗin Koriya ta Arewa ko na China ko na Rasha, ba wanda yake goyon bayan a yi ɗan adam abin da aka yi gwamnatin Najeriya ta yi malam da almajiransa, babu. Saboda haka duk dokokin duk duniya da na Allah da na rubutattu duka suna goyon bayan malam ne da almajiransa. Saboda haka kada wani dan uwa ya ji wai baya da gaskiya. To idan kana da gaskiya kuma, to za ka tsaya kan gaskiyarka ne. In kai abin da ba ya tashi daga kan gaskiya din, to shikenan kuma sai dama duniya za ta kware maka baya ne. Kuma su abin da suke buƙata kenan. Saka za mu tsaya kan gaskiyarmu, za mu tsaya kan gaskiyarmu, mu ci tafiya kan gaskiyarmu har Allah ta'ala ya hukunci tsakaninmu da waɗannan mutanen. Kuma insha Allah ta'ala hukunci tsakaninmu da su sassauƙa ne wurin Allah, kuma yana iya yin shi ko da wani lokaci. Kamar yadda waƙiya nan ta auko mana ba da shiri ba, ba da sani ba, to haka nan kuma mafita za ta zo ba tare da mun ankara ba, kawai sai a wayi gari kawai shikenan yayewa ta zo. Saboda haka gaugawa da kuma wato ainihin ɗaukan hukunci a hannu, ko mutum ya ga cewa ya kamata shi ya yi wani abu ne wanda ya wuce na, a'a, mai gaskiya Allah ke taimako. Allah ta ce ma wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin, kada ku yi tsokana, Allah baya son masu tsokana. Saka za mu tsaya kan gaskiyar mu ne, muna nan kan gaskiyar mu, mu ne masu gaskiya. Mu dokokin duniya suke goyon baya, mu dokokin addini ke goyon baya, mu masu hankali suke goyon baya, mu dukkan ma'aunai na hankali mu suke goyon baya. Saka za a wayi gari gaskiya ta halinta. Amma abubuwan da muke yi na yau da kullum, mazaharori ne, release ne, jawabi da 'yan jaridu ne, zuwa kotu ne, rubuce-rubuce ne, haɗuwa da ƙungiyoyin duniya ne masu neman 'yancin ɗan adam da sauransu, wannan ba abin da zai tsaya. Bilhassil ma zai ƙaru ne, kuma zai lullunka, zai kuma ci gaba, kuma ba ranar bari, don yana daga cikin wasa'ilu, abubuwa wanda suke matakai wanda suke taimakawa wurin wato ainihin hura masu wuta har Allah ya sanya a kai gaci. To sannan kuma harkar nan ta rayar da mutane ce, ba ta kashe mutane ba ce, ba harka ce ta kisa ba, harka ce ta rayarwa. Tana rayar da imanin mutane da zukatan mutane da kuma rayar da mustaqbal ɗinsu, future, rayuwarsu ta nan gaba. Da wato wannan shine abin da harkar nan ta ginu a kansa. Saboda haka kisa, zubar da jini, wannan ba shine abin da harka ta sa gaba ba, baya ma cikin program ɗinta, baya cikin baramij ɗinta. Ballantana wasashe dukiyoyin mutane ko ƙone-ƙone ko wani abu kama da haka. Sawa'un ƙone-ƙonen nan da ɓata dukiyoyin nan, dukiyoyi ne amma au khasa, mumtalakat amma au mumtalakat khasa. Mumtalakat amma, abubuwan da suka shafi kamar ofisoshin gwamnati misali, baka da bukatan ka ƙona ofishin gwamnati, domin ofishin gwamnati ofishin al'umma ne. Ana bukatan ya fita daga hannun azzalumai ne ya koma a hannun wanda suke da adalci. Canjin hannu kawai ake buƙata,